Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Kamar yadda muka kawo muku ko kuma muke kawo muku rahotanni daga faɗin duniya wanda ya danganci jamhuriyar Nijar a turka-turkar da take ci gaba da dambarwa a tsakanin wato ƙasar da kuma wasu ƙungiyoyi da ma wasu ƙasashen duniya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ka ji mu da cewa mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Molly Phee ta gana da hukumomin CNSP. Sannan kuma Amurka na son ci gaba da ƙawance da Nijar kan tsaro da kuma haɗin kai. Yanzu kanin labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labari da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka Molly Phee ta gana da hukumomin CNSP na mulkin sojin Nijar. Ta kuma yi amfani da wannan dama wajen shawartar hukumomin CNSP su amince da shawarwarin da ECOWAS ta tsayar a ƙarƙashin taronta ranar Lahadi 10 ga watan wato Disamba. A ci gaba da laluban hanyoyin warware ƙiƙiƙakar da take tsakanin hukumomin mulkin sojin Nijar da shugabannin ƙungiyar CEDEAO. Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka ɗin mai kula da harkokin wato Afirka, wato Molly Phee, ta yi rangadi wato a Nijar, inda ta gana da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da muƙarrabansa a wannan Laraba da ta wuce, wato jiya. La'akari da koma bayan da kace na can da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin shekarar 2023 ya haifar wa al'ummar Nijar da wato harkokin yau da kullum, ya sa Amurka ta ɗage daga yunƙurin sasanta ɓangarorin da ke wannan takaddama. Mafari kenan bayan da ta halarci taron ƙasashen CEDEAO a matsayin 'yar kallo. Mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka mai kula da harkokin wato Afirka Molly Phee ta sauka a birnin Yamai, inda suka tattauna da hukumomin riƙon ƙwarya a ƙasar ta wato ranar Laraba jiya kenan, 13 ga watan Disamba, kamar yadda ta bayyana a taron manema labarai. Ta ce wato na bayyana musu wato matsayin Amurka da ke nufin mun fi son a yi wato cuɗanya a maimakon rarrabuwa kai a tsakanin Nijar da maƙwabtanta. Na kuma jaddada ƙwarin gwiwa ga CNSP ta yi na'am da shawarwarin ƙungiyar ECOWAS domin ƙarfafa hanyoyin sulhu. Amurka na goyon bayan wato matsayar da ECOWAS ta cimma, musamman batutuwa kamar haka. Ya kamata CNSP ta bayar da wa'adin da za a gudanar da al'amuran mulkin riƙon ƙwarya wanda zai kasance a gajeren lokaci domin mayar da al'amura a hannun wata zaɓaɓɓiyar gwamnatin farar hula. Muna kuma goyon bayan ƙungiyar ECOWAS a ƙudurinta na ɗage takunkumi sannu a hankali a matsayin amsa ga ƙoƙarin da CNSP za ta yi a nan gaba. Wato makomar hamɓararren shugaban ƙasa da maƙarraban gwamnatinsa na daga cikin batutuwan da Ambasada Molly Phee ta tattauna a kansu da Firaminista Zeine tare da halartar ministansa wato na cikin gida da na tsaro da na harkokin waje. Ta ce kuma tsayar da maganar da muke wato ganin tana da mahimmanci sosai, ma'ana cimma daidaito kan makomar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da iyalansa da mambobin gwamnatinsa. A tattaunawarmu na jaddada musu matsayin Amurka game da shirin farfaɗo da hulɗar da ta ta'allaka a tsakanin harkokin tsaro da ayyukan ci gaban al'umma dangane da yadda ƙoƙarin CNSP zai kasance a gaba. Alƙawarin da Amurka ta ɗauka a nan Yamai da Abuja da sauran ƙasashen CEDEAO shine ƙarfafawa al'ummar Nijar gwiwa don ganin haƙarsu wato ta cimma a ƙoƙarinsu na shimfiɗa dimokuraɗiyya cikin yanayin kwanciyar hankali. Da take amsa tambaya kan ƙwanƙwasa ƙofar da Rasha ta yi a Nijar bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli, Molly Phee ta bayyana cewa daɗaɗɗiyar hulɗa ce tsakanin Amurka da Nijar, kuma sanannen abu ne cewa an sami kyakkyawan sakamako a yaƙi da ta'addancin da muka sa a gaba. Na gaya wa CNSP gaskiya kan cewa za mu ci gaba da aiki, amma kuma mu kasance masu musanta.
Ko kuma mutunta manufofin ƙasashenmu guda biyu, kamar yadda ta bayyana a taron manema labaran. Ta ci gaba da cewa wato Amurka na da niyyar ci gaba da ƙawance da Jamhuriyar Nijar game da harkokin tsaro da ci gaba muddin sojojin ƙasar suka ɗauki matakin dawo da dimokuraɗiyya, a cewar Molly Phee. Molly Phee, mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka kan Afirka, ta bayyana haka ne a ranar Laraba a Yamai bayan ta gana da shugabannin sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar a watan Yuli. Molly Phee ta ce ta fayyace wa shugabannin sojojin da ake kira wato CNSP ƙarara cewa muna son sake zama ƙawaye na gari da Nijar, amma dole ne su ma CNSP su zama nagartattun ƙawaye ga Amurka. Tattaunawar da muka yi, na tabbatar musu cewa Amurka na shirin dawo da hulɗa ta tsaro da ci gaba daki-daki, amma ya kamata su ma CNSP su ɗauki mataki. Amurka ta sanar da hakan ne kwanaki kaɗan bayan Nijar da Rasha sun sanya hannu kan yarjejeniyar ƙarfafa hulɗa a fannin tsaro yayin ziyarar da mataimakin ministan tsaron ƙasar Yunus Bek wato Yevkurov ya kai Yamai. Kazalika, Amurka ta yi wannan kalami ne bayan da a kwanakin baya sojojin Nijar suka soke yarjejeniyar tsaro guda biyu a Tarayyar Turai. Masu sharhi sun ce Amurka da sauran ƙasashen yamma ne cike da fargaba game da ƙawancen da Rasha ta ƙulla da Nijar, matakin da ka iya zama barazana a gare su. Rasha na ci gaba da yauƙaƙa dangantakar tsaro tsakaninta da ƙasashen yammacin Afirka, ciki har da Mali da kuma Burkina Faso. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.